Can ƙasar Cairo kuwa, Fadila ta kuma anso wasu layu da tarkacen tsibbu wajen boka duk a kan Ziyad, sai dai tana dawowa ta ga ya rufe gidan da ƙaton kwaɗo. Hankali tashe ta shiga neman sa duk inda ta san yana zuwa, sai dai ko'ina sai a ce bai zo ba. Tana dawowa ƙofar gidan ta ga wata Baturiya, ita ce ta shaida mata ta gan sa da tiroli kuma ta ga ya tsaida taxi, ya ce airport. Fadila na jin haka ta ce wato Ziyad gida ya koma kenan. Ita ma kuwa a gobe za ta kama hanyar Najeriya ta sauka a Kano a kuma gidan su Ziyad, don ba za ta bari ya sake mata nisa ba. Bayan Ziyad ya ci abinci ya yi wanka ya sa mai aikinsu ya ce ta yi girki wanda mara lafiya zai iya ci. Yana fitowa ya ga har ta kammala. Ai kuwa ya sa ta saka a basket food ya ɗauka zai fita. Karo suka yi da mominsa, ta kalle sa tare da cewa, Ziyad waye ba shi da lafiya? Za ka je ka kai wa abinci haka? Ziyad ya kafe kai tare da cewa, I'm so sorry my mom, na manta ban shaida miki ba ɗazu da na dawo na buge wani bawan Allah da mota. Yana asibiti ma yanzu haka. Shi ne zan koma yanzu don na ga yanayin jikin nasa. Hajiya Aisha ta taɓa baki tare da cewa, sai ka dawo Allah ya tsare gaba, shi kuma Allah ya ba shi lafiya. Ziyad ya amsa da amin sannan ya fice. Yana ƙarasowa cikin asibitin ya samu Malam Hashim ya farka, amma tun da ya tashi kwata-kwata ba ya magana sai dai bin mutane da kallo. Haka Ziyad ya same su a wannan halin. Dakta yana ganin Ziyad cike da fara'a ya ce, yanzu nake shirin kiran wayarka na shaida maka ya tashi. Samun waje Ziyad ya yi ya zauna tare da ajiye kayan abinci yana cewa, ina hanya ni ma domin hankalina yana nan. Nan dakta ya shaida wa Ziyad tun farkawar Malam Hashim har yanzu bai yi magana ba. Ya samu matsala, amma ba wata babba ba ce, sai dai da zarar ya ga mutanen da yake rayuwa da su komai zai dawo masa. Ziyad ya yi shiru yana nazarin maganganun dakta. Shi yanzu ta ina zai fara nemo inda wannan bawan Allahn yake? Dakta ne ya katse sa da cewa kar ka damu insha Allah zai dawo daidai. Ba wata matsala ba ce kar ka damu. Dakta yana gama cewa haka ya fice ya bar Ziyad da Malam Hashim, wanda ke ta kallon Ziyad ɗin amma bai yi magana ba. Matsawa Ziyad ya kusa da Malam Hashim ya zauna tare da riƙo masa hannuwa. Yana masa tausa ya ce, Baba don Allah ka yi magana don in san inda kake in maida ka cikin iyalinka. Shiru Malam Hashim ya yi duk da yana jin abin da Ziyad ɗin ke cewa, amma bai san amsar da zai ba shi ba. Ziyad tashi ya yi ya ɗago da Malam Hashim tare da jingina shi jikin filo, ya zubo masa abinci. Kuskus ne ta dafa ya ji naman rago da kayan lambu, sai ƙamshi yake yi. Zama ya yi kusa da shi ya shiga ba shi abincin a baki. Cikin ikon Allah kuwa Malam Hashim yake amsa yana ci. A haka Ziyad ya shiga ba shi labarai masu daɗi, in na dariya ne sai ka ga ya yi murmushi, in kuma na jimami ne sai ya yi shiru. Ziyad har cikin ransa ya ji ƙaunar bawan Allahn ta shiga ransa, don shi sai yake jin ma tamkar ya san shi kuma kamar ya taɓa rayuwa da shi a wani wajen. Haka Ziyad ya shagaltu da kallon Malam Hashim har Malam Hashim ɗin ya riƙe hannun Ziyad. Da sauri ya yi firgigit ya dawo daga tunani yana cewa, yi haƙuri Baba, ya ɗebo abincin zai kuma ba shi sai ya gyaɗa masa kai alamar ya ƙoshi. Kiya tun da ta fito daga gida ba ta san ina take wurga ƙafarta ba, ita dai burinta kawai ta ganta kusa da Abi ɗinta. Duk inda ta ga majalisar maza dattawa takan nufi wajen da sauri ta shiga dube-dube. Wasu da dama har gudu suke saboda yanayinta sai ka ɗauka mahaukaciya ce. Tana shiga wani lungu, wasu samari suka ganta da yake dare ne kuma lungun babu haske. Take suka shiga shewa da murna. Wani daga cikin samarin ya ce, kai ka ga wata halitta mai ƙira, wannan a cikin hijab ma ta haɗu haka ina ga ta cire hijab ɗin. Nan suka shiga bin Kiya har ta kai ƙarshen lungun da ashe ba shi da hanyar ɓullewa. Matsowa suka yi gab da ita, suna kare mata kallo. Ita ma dai su take kallo tana mamakin me suka biyo ta su yi mata. Muryar ɗaya ta ji daga cikinsu ya ce, ‘'yan mata ko auren dole za a yi miki kika gudu? Kiya ta kalle sa ba tare da ta fahimci maganarsa inda ta nufa ba. Wani ya sake magana da cewa, haba wannan kyakkyawar sura in dai aka yi mata auren dole ai an cuce ta. Ai kawai Baba ka samu wannan ka ajiye kana kallo ma ai ba sai ka ci abinci ba. Ai kuwa suka saka ihu tare da shewa suna cewa, wannan ita ɗin ai lafiyar 'yan abinci ne mai rai da motsi. Kiya ganin suna ta shirme za su ɓata mata lokacinta ya sa ta zo za ta raɓe ta gabansu ta wuce. Da sauri suka riƙo mata hannu suka fara shirin cire mata hijab. Kiya ta fara ƙoƙarin anshewa su kuma suna ƙoƙarin cire mata hijab ɗin.
Ai kuwa tana juyowa a fusace ta fara kai musu wani naushi. Kafin ka ce me ta haɗa musu jini da majina a fuskokinsu, banda ihun ta yi haƙuri babu abin da suke saboda wuyar da suke sha. Kiya ko ta kansu ba ta bi ba ta fice daga lungun ta bar su zube, kowanne sai numfashin wahala yake fitarwa. Ziyad kwata-kwata bai san dare ya yi da yawa ba, sai da ya ga kiran mominsa. Miƙewa ya tare da duba agogo ya ga 12 har da wasu mintuna. Dakta ne ya shigo tare da nas hannunta riƙe da kayan allura da magani. Nan ya dubi Ziyad ya ce, Alhajin Allah dama na ji shiru ba ka fito ba, shi ne na zo a yi masa allura a ba shi magani. Ziyad ya ce, ai ban san dare ya yi haka ba, ni ma tafiya zan yi, sai kuma gobe da safe zan dawo. Nan aka yi wa Malam Hashim allura tare da ba shi magani, ai kuwa tuni bacci ya ɗauke sa. Ziyad ya mai sallama tare da ba wa dakta amanar Malam Hashim da yake kira da Baba. Kiya tana tafiya suka ci karo da Mudi da Haulat waɗanda suka fito neman ta. Tunda Amma ta ga babu ita ta fita da kuka ta nufi gidan su Haulat ta shaida wa innar su Haulat ɗin. Nan Mudi da Haulat suka fito don nemo ta saboda kar a yi biyu babu. Ai kuwa cikin ikon Allah suka ci karo da ita, amma da ƙyar ta yadda ta koma gida, don cewa ta yi ba za ta koma gida ba tare da ta ga Abbu ba. Nan suka shiga lallaɓa ta akan ta zo su koma, in ya so gobe da sassafe sai su sake fitowa, in kuma ya dawo ma shi kenan. Da yake ta babban titi suka biyo tunda Mudi ya san hanya, a daidai lokacin da za su shiga lungun da zai sada su da gida, shi kuma Ziyad ya zo zai wuce ta titin. Cak Kiya ta tsaya tana dafa daidai saitin zuciyarta, tare da rintsa idanuwa. Ziyad shi ma ji ya yi zuciyarsa ta fara wannan bugun da take masa, da wani mugun ƙarfi, ai kuwa ya ja wawan birki tare da tsayawa a tsakiyar titi. Su Haulat da Mudi har duban wajen da suka ji an taka birkin suka yi, don ganin ko an yi accident ne a gun. Amma ina, motar ɗaya suka gani a tsaye, da sauri Haulat ta shiga janyo Kiya don su bar wajen kar a zo a sace su. Ai kuwa da ƙyar suka samu ta bi su suka bar gurin. Ziyad ya daɗe a hakan kafin ya ja motarsa ya nufi gida. Washegari, tun asuba su Kiya suka fita neman Abi don ba wanda ya rintsa dukansu, har su Haulat. Da innar Haulat da Haulat a gidan su Kiya suka kwana su ma. Ko da Malam Haruna ya je sallar asuba sai da ya ba wa limamin masallatai cigiyar Malam Hashim. Haka suka nutsa nema har gidan rediyo. Sai yamma suka dawo, nan ma sai da suka sha fama da Kiya kafin ta yadda za ta dawo gida. A kwana ɗaya in ka kalli Ammi da Kiya tamkar sun yi cutar shekara 2 saboda rama. Hammad ko da yake yaro ne bai da damuwa da yawa, sai dai in ya ga Kiya ko Ammi na kuka sai shi ma ya fara yi. Ziyad yau ma a asibiti ya yini tun safe da ya kawo masa abin kari. Ko da ya ga jikin Malam Hashim da sauƙi sai ya nemi dakta da ya sallame sa. Dakta ya ce ka yi haƙuri ka ba mu kwana 2 mu ga ko zai samu komai ya dawo masa. In har hakan ba ta faru ba sai a sallame ku ku tafi. Ziyad ya amince da hakan don shi ma zai so a ce Malam Hashim ya dawo yadda yake. Sai wajen 4 ya nufo gida da kayan da ya kai wa Malam Hashim abinci a ciki. Yana shigowa falo gidan idanuwansa suka sauka kan Fadila wacce ta ci riga da wando ɗamammu. Tana ganinsa ta taso da sauri tana cewa oyoyo my love, shi ne ka taho ba tare da na sani ba ko? Ziyad cike da jin haushi ya ture ta don ƙoƙarin shiga jikinsa take. Duban ta ya yi sannan ya ce ajiye ni kika yi da zan dinga sanar da ke shirina, kuma yanzu meye ya kawo ki gidanmu? Hajiya Aisha da ke fitowa daga kicin ta ce gidanku ko gidansu ai ita ma gidansu ne kuma 'ya ce cikin gidan nan. Wai Ziyad mai yasa kake haka ne? Fadila fa mai ƙaunar ka ce saboda kai ta tsallake karatunta ta taho Najeriya don jin lafiya ka taho gida, amma maimakon ka yi farin ciki da hakan shi ne za ka dame mu da ƙananan maganganu. Fadila ta yi murmushi tana cewa ƙyale sa Momi, ai wallahi duk zan rama ne bari ya shigo hannuna. Hajiya Aisha aka yi murmushi tana cewa, a to wanda ki rama don in ba haka ba kuwa ba zai ƙyale ki ki huta ba. Ziyad ya ja ƙaramin tsaki ya nufi ɗakinsa domin Fadila ta fara ba shi haushi over. Ammi riƙe da fura tana cewa Kiya ki ansa ko kaɗan ki ɗan sha, na san ba za ki ji daɗinta ba amma don Allah ko yaya ki daure sai ki sha. Kiya ta ɗago da jajayen idanuwanta wanda suka sha kuka ta dubi Ammu ta ce, Ammu ba zan iya cin komai ba saboda a tare da ni babu inda yunwa za ta samu muhalli. Ammu ta ce ko da babu yunwa ai dole ki ci abinci Kiya saboda gudun kamuwa da wata cutar. Da ƙyar ta samu ta lallaɓa ta ta anshi furar ta fara sha. Bayan sallar magariba Ziyad ya fito cikin wata shiga ta alfarma sai zabga ƙamshi yake yi. Kicin ya nufa ai kuwa ya sami mai aikin ta kammala komai ta sa masa cikin kwando. Ɗaukowa ya yi sannan ya fito.
Karo ya ci da Fadila ta sauya kaya zuwa wata haɗaɗɗiyar doguwar riga. In dai iya diresin ne Fadila ta yi fice. Tana ganin Ziyad ta fara murmushi tana cewa, "Wow, ka ga yacce ka yi kyau wallahi kowanne kaya ka sa kyau yake maka my love." Ziyad ya ɗan dube ta sannan ya ce, "Na gode." Zai fice sai ga Momi ta sauko tana cewa, "Asibitin za ka koma yanzu ma?" Ziyad ya ce, "Eh Momi." Hajiya Aisha ta ce, "Wai wannan wanne mutum ka buge haka kullum sai ka je asibiti sau biyu? Ziyad tun da ka dawo har yanzu fa ba mu zauna mun yi maganar minti 10 ba ni da kai. Ga shi in ka tafi wannan asibitin ba ka dawowa har sai na yi bacci." Ziyad ya ce, "Momi mutumin nan fa da na buge ba shi da kowa a yanzu sai ni. Tun da na buge sa har yanzu ba ya magana bare ya faɗi inda iyalinsa suke. Kin ga kuwa tun da ni ne na janyo hakan dole na kasance cikin ba shi kulawa." Hajiya Aisha ta ce, "Ai shi kenan Allah ya sawwaƙe. Amma ai tun da ka buge sa da sai ka biya sa kuɗi kawai ka samu wanda zai kula shi har ya ji sauƙi." Ziyad ya ce, "Nan da kwana 2 ma za a sallame sa. Ni dai kawai Momi ki min addu'a zan tafi." Hajiya Aisha ta ce, "Allah ya tsare, sai ka dawo." Fadila ta yi saurin cewa, "Zan bi ka my love." Ziyad ya ce, "Ba na buƙatar hakan." Bai rufe baki ba Hajiya Aisha ta ce, "Wallahi in ba ku tafi tare ba sai dai kai ma ka haƙura ko kuma ranka ya ɓaci." Ziyad ya galla wa Fadila harara sannan ya yi gaba abinsa. Ta yi bisa da gudu a baya tana guntsa dariyar da ya ba ta suka tafi. Malam Hashim idanuwansa a bakin ƙofar shigowa cikin zuciyarsa kawai so yake ya ga Ziyad. Ai kuwa sai ga Ziyad ya shigo fuskarsa ɗauke da fara'a. Shi ma Malam Hashim yana ganin Ziyad ya fara murmushi, har ya ƙaraso wajen da yake. Zama Ziyad ya yi gefen Malam Hashim ya riƙo masa hannu tamkar yacce ya saba. Fadila ce ta shigo cikin ɗakin tana cewa, "Haba my love, shi ne ka gudo ka bar ni ina ta neman ka." Idanunta ne suka sauka a kan Malam Hashim wanda yake jingine a jikin filo, hannunsu shi da Ziyad riƙe da juna. Kafe sa ta yi da idanuwa tana kallo, tabbas ba don ta san daɗin Ziyad da mominsa ba, to za ta ce wannan tsohon shi ne ya haifi Ziyad. Wannan kama irin haka tamkar ɗa da uba. Kallonta Malam Hashim ya yi idanuwansa suka mata kwarjini, ta shiga gaida shi. Bai amsa mata ba sai murmushi da ya yi mata. Ziyad ya kalle ta ya ce, "Yana amsawa kin san ba ya magana. Ki samu waje ki zauna ba na son surutu." Fadila ta zauna ta kafa Ziyad da Malam Hashim da idanuwa tana ta mamakin wannan kama tasu. Ba don ta ji Ziyad na cewa buge sa ya bai san sa ba wallahi da ta ƙaryata ta ce ɗan uwansu ne ko kuma kakansa. Ita fa ko momin Ziyad da dadinsa ba su yi kama da Ziyad ba kamar yacce wannan bawan Allah ya yi kama da shi. Haka Fadila ta zauna tana ta kallon su Ziyad ya dage sai labari yake ba wa Malam Hashim. Fadila gajiya ta yi da zama ta fara cewa, "My love na gaji don Allah ka tashi mu tafi." Ziyad kamar bai san tana yi ba har sai da ta kira Momi ta shaida mata. Ai kuwa Momi ta kira shi ta balbale shi da faɗa. Nan ya yi wa Malam Hashim sallama suka taho gida. To masu saurare, bari mu dakata a nan shirinmu na gaba.